Rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Zan saurare ki kuma in baki lokaci idan har binciken da ke yana da muhimmanci.
Ina da tabbacin abin da kake nema yana gidan su Dela. Kamare ni? To shikenan, na amince a je gidan su Delan a duba, in har ba a ga abin da nake nema ba, na yadda kai man kowane irin hukunci ne, kai koma da rayuwata ne.
Ya kamata a duba, in har maganin ta ba daidai bane sai an yanke mata hukuncin da ya dace.
Mati.
Akan Dela, kowaye ya shiga gonata zan iya keta mai haddi, ko da ko sarkin garin nan ne, zan iya saba masa. Duk mai buƙatar mutuwarsa ya tinkari Dela ko kuma ya bi ta da sharri.
A cikin haƙurin da nake so ka ƙara yi shine ka bari jikinka ya ƙara yin ƙarfi. Saboda gaskiyar magana akwai tanadin da ni kaina na yi mana. In Allah ya yarda za mu yi galaba akan abokan gabanmu cikin ruwan sanyi ba tare da makami ba.
Haka ne. Insha Allah.
Yawwa, ka ƙara haƙuri in Allah ya so.
Ku yi haƙuri ku yi zaman ku. Mun riga da mun yanke shawarar yadda za mu yi mu ɓoye ku ba tare da ko da kiyashi ne ya shigo gidan nan da sunan bincike ba.
Kin ga har yanzu fa mu lalacin mu bai kai a ce mun ɓoye a bayan ku ko mun saka ku a gaba ba.
Kai haƙuri ka fahimce ni. Mu ma fa ba wai yaƙi za mu yi ba. Kawai irin dabara ce tamu ta mata, idan mun kasa za mu nemi ɗaukin ku.
Idan ka san wata baka san wata ba. Zan yi amfani da salo irin namu na mata. In sa a yi man bincike akan abin da nake zargi. Kuma sai na kai maganar nan wurin sarki.
Mai gida, ya kamata mu bi abin nan a hankali. Ka ga yanzu ɗaya yake so ya fi ƙarfin mu fa.
Yake nema ya fi ƙarfin mu? Ke yake nema ya fi ƙarfi, amma ba ni ba. Ba abin da ya isa ya fi ƙarfi na. Da duk abin da ya wuyan taunuwa to gurin haɗuwa haɗewa ko ba zai wuya ba. Bari in gaya miki.
Mai gida, ina so ka sani kar ka gaggawa yanke hukunci.
To.
Ka ga yadda abin nan yanzu yana ta ƙara haɓaka.
Ke, bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Babu wanda ya isa ya hana ni in sakata in wala. Ni da gidana a ce ba wanda ba zan sakata in wala ba. Wannan magana da nake gaya miki yanzu ma gidan sarki zani.
A'a.
Zan je in faɗi wannan magana.
A'a, ba inda zaka je.
Kamar ya?
To me zaka je ka faɗa?
In je in ga mai in ce ga abin da yake faruwa mana.
A'a, ba za ka je ko ina ba. Zo, zo, mai gida, haba. Bai kamata ka yi haka ba.
Ban gane bai kamata ya haka ba. Ya ake nema takura mun a cikin gidana?
To wa zai takura maka kai da cikin gidanka?
A gaskiya na fara ja da baya da baya akan lamarin nan.
Da kuma aka yi mai?
Akan lamarin gidanmu nan mana. Har yanzu mun kasa kashe maciji balantana mu sare mashi kai.
Ba dan ina son yayanki ba. Amma ni zuciya tana gaya min yana gab da cimma burinsa akan yaɗa sabon addini a garin nan. Ko ya kuka gani?
Haka ne. Abun bauta ya sa.
Kai ne aka turo kashe ni ko kuma ka ji man ciwo?
Baki shinka daidai ba. Ni ne aka turo in lashe ki. Sa'an nan roƙi wata alfarma a tattare da ki.
Da a ce kai wani mawaƙi ne ko kuma wani wawan sarki, watakila ka samu karɓuwa a wurin sarki amma ba a gurina ba.
Kar ki manta, duk mutumin da ya mallaki sarki, to wata rana zai mulki yan gari.
Ka samu sarkin. Sannan ka dawo ga 'yan gari, amma dai ba gurina ba.
Ya kamata a ce ki bani wata dama domin ke ma a dama da ke. Ko ba ki so ki cimma wata burin ki ne?
Ranka ya daɗe, mun zagaye kaf garin nan, ba wani bako da ya shigo cikin garin nan, ko sawun mutum ɗaya ba mu gani ba.
Rabo, babban rabo.
Ƙarya kake, ƙaramin mafarauci. Mafaraucin ƙarya.
Yadda ba zan iya gaskata ka ba, haka ba zan taɓa ƙaryata ka ba. Amma idan har da gaske kake, me zai hana ka nuna ma fada gaskiyan abin da kake nufi, ko kuma ka nuna ma sarki?
Yawwa uba. Eh nan uwa. Abu ya kai makura.
Boka, ka yi ma fada cikakken bayani akan abin da ke faruwa, ko ka kwashi kashinka.
Kai! Ƙarya kake, ɗan bazawara jikan budurwa. Baka isa ka ɓata min aikina ba. Baka isa ba.
Kai boka. Dakata na ce. Abin da nake so da kai, ka tsaya ka yi mana cikakken bayani da ni da mutanen fada yanda za mu gamsu.
Ka samu kaina ta wurin lasa min romo a baka. Ka faɗa min menene ƙudurinka a kaina.
Kar ki damu. Dalilin zuwa na gare ki shine in ɓata miki lokacinki. Sannan in lalata miki mugun nufin da ke niyyar isarwa ga Sarki Magu. Don haka ga hanya nan. Na tabbatar da cewa yanzu an riga ki.
Kana da ƙanwa Hamuko? To aminiya ta ce. Zan je in same ta in rama abin da kai man. Domin kuwa ita ce daidai da ni. Kai ba tsaran yi na ba ne.
Sami! Sami! Ki dan tsaya ki saurare ni mana. Ki haƙuri, wasa nake miki fa. Ki tsaya ki saurare ni mana.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago.
Abin bauta ya taimake ku.
Abin bauta ya taimake ka.
Mugunta mai kau da magauta, Sarki Mago, Sarki Mago.
Duru wannan ɗan buran uba.
Uba, kai haƙuri ka ƙyale shi, ka bar shi ya zauna da mu. Ka ji?
Idan ka ce baƙon nan ya bar gidan nan, kamar ni ma ɗanka fa ka ce in bar gidan nan kenan.
To sai me? Sai me in na kore ku? Cikin ku akwai mai huce min takaici? Ban haɗin baƙin ciki in na kore ku?
Uba, kai haƙuri, kada ka kore shi, ka bar mu mu zauna da shi.
To gaskiya in dai zaka kori ɗana a cikin gidan nan, kafa na kafan shi za mu bar gidan nan. Ba zan zauna ba.
Kin zaɓe su fiye da ni? To shikenan, ni bari in bar muku gidan, sai ku ci uwar da za ku ci a gidan.
A'a, ba za a yi haka ba. Ya haƙuri ka koma. Ni da asirin Bilal da na gidan nan ya tono, zan iya yin komai in rufa maku asiri. Ba sai kai ka bar gidan ba, ni zan ba bakon masauki.
Ai dama tun farko sai da yaren nan ta fada. Ah, duruwa!
Ya kuri mai gida.
Ku sani wannan aikin ba naku ba ne. Ni zan yi shi da kaina. Don haka
Kamar kuwa ka san ina buƙatan ganin ka. Dama yanzu zan je in kira ka.
Ce na zo a daidai kenan.
Sosai ma kuwa.
Baba, ya kamata mu yi haƙuri kamar yadda ta faɗa. Mu jira mu ga iya kamun ludayinta tunda ta ce za ta bashi masauki.
A'a, to wai ina ruwanku da ni ne? Ina ruwanku da ni ne? Ina ruwanku da inda za ni? Fada fa za ni.
Mun ji, ka yi haƙuri. Mu jira tukun.
Kai, na shiga uku. Ni gaskiya na gaji da wannan mulkin mallakan da kuke mun. Ni da gidana sai a ce wai sai abin da ake so sannan ni zan yi. Ba ni guri.
Wai wannan wani irin sakarci ne wannan? Mu da aka turo mu yi aiki kawai wannan ya zo yana wani zance. Kai gafara. Idan ya ma zafi ka je ka buge shi mana. A ka sani ko a cikin mu sarki ya cire guda ɗaya zama sarkin yaƙin duka garin nan. Buro ba nan ke.
Amma dai kun san ko zaɓa za a yi, ni za a zaɓa ai.
Burau wannan kai, da na fi kowa farin ciki dan na san kafi wancan.
Ina zuwa, barin kira ka.
Na gode.
Ya kuka yi da su? In ce dai ba za su shigo ba ko?
Ba za su shigo ba. Amma ke ce bakin zaren. Zo ki ji. Muna so.
A gaskiya na gaji da nuna adawa cikin wannan addini nan naku. Saboda na ga addini nan tana da kariya. Domin son ga duk yadda aka juya da ku sai ku samu kariya.
Alhamdulillahi. Allah ya sa sauran masu fahimci haka. Domin duk wanda ya riƙe Allah ya ishe shi kariya akan komai.
Kana ji na? Zan je in fahimtar da babanku in na shiga ciki yanzu. Na san kuma zai fahimce ni.
To Allah Ubangiji ya sa sauran su masu fahimta. Allah kuma ya sa shawarar da za su yi ya zama mana alkhairi ga baki ɗaya.
Na dawo. Ni na cika alƙawari na, zan koma ciki.
Ba komai, na gode. Kuma saƙonki yana nan zuwa.
Yawa, na gode, sai kin shigo.
Ba na son a maimaita duk abin da ya faru. Kuma alƙawarin ki yana nan a kaina.
Ni kuma a wurina ya wuce, domin duk sanda na buƙaci abu ban same shi ba, bana waiwayar shi.
Kina nufin baki haƙura ba kenan?
Ni ai na ce ma na haƙura, komai ya wuce, kawai a bar shi a haka.
To in ko har kin haƙura, ina son ki min murmushin da kika saba.
Mai gidan na da tambaya.
To ai sai ki.
Mai gida, ka gan tun daga lokacin da yaron nan ya shiga cikin wannan addinin, kwata-kwata bai da fargaba ko tsoro a cikin zukatan shi.
Ke tambaya fa kika ce zaki, sai faman zuba kike yi sai ka ce wata aku.
Bari na kai ka inda zaka ji daɗin zancen, mai gida. Ni fa na gan kamar addinin sunna yana da kariya sosai a ciki.
Babban rabo, babban rabo,
Kai, dan uwarka nan ɗin ma sai ka biyo ni?
Aba mai gida, na ga lokaci yana ƙurewa ne ko ba mu aiwatar da abin da ya kawo mu ba.
Aikin uwarka nike yi a nan? Bace mun da gani.
Kaga, mu shiga daga ciki.
Ah, haba. Nan ma ya ishe ni. Kin san fa ni ma mai laifi ne. Kin gane? Eh mana.
Mai gida, to mu shiga daga cikin mana.
Kai, wai dan uwarka ba ka ji ne? Bace da gani. Bace daga nan wurin.
Babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana.
Gaskiya ne. Kuma da na yi nazari sai na ga cewa suna samun kariya a addinin nan nasu. Kuma na ga cewa tun da suka zo gidan nan ba su taɓa yanka ko da kiyashi ba. Hakan ya nuna min cewa abin bautansu ba ƙwalamamme ba ne irin namu.
Haka ne mai gida. Ni ma dai abin yana na yana bani mamaki. Gaskiya. Yanzu fa na kusa gaba in miƙa wuyata.
Me?
Ah.
Kyauta sai dai haddasa ɓarna, si gini na mugunta. Za a yi mugunta sun haddasa ɓanna. Babban rabo, babban rabo,